Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Nasiba Nasiruddin.
Daga wani unguwa ko kuma daga wani gari?
Rigasa.
Za ki faɗa ma al'umma irin farin cikin da ke ciki a wannan rana?
Ai farin cikin da nake ciki baya misaltuwa. Saboda wannan taro gaskiya ba ma za ka iya kwatanta farin cikin da kake ciki ba, musamman idan ka ga mutanen da ke zagaye da kai. Kawai shi ma kawai ya isa ya saka kamun ma ka san manufar taron ma. Jama'ar da ke zagaye da kai ma kawai sun ishe ka saka farin ciki, sannan ka san musabbabin abin da yasa ake yi. To zaka so ka san wane ne shi wannan, me yasa ake yin wannan taron da har yake da wannan mutane jama'a haka ba, don ba za ka taɓa tsammanin akwai mutane haka ba sai ire-iren waɗannan abubuwa. To kin ga ko ai mutumin ya cancanci a yi farin ciki, taron ya cancanci a yi farin ciki.
Masha Allah, shin akwai wani tsaraba wanda kika riko musamman domin wannan rana?
Tsarabar da na riko shine kyautata ma mutane. Kawai ni ta ishe da ba.
Wani saƙo ke da shi zuwa ga al'umma?
To, saƙon da nake da shi, ya kamata a ce 'yan uwa su rinka ziyartar irin gurare haka, saboda za ta ƙara ma mutum danƙon soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa ke so a gaisar miki?
Jama'an musulmai.
Mun gode, Allah ya saka da.
Yawa, ni ma na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salamu ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Sadiq Aminu mai bindiga.
Daga wani gari ko kuma daga wani unguwa ka zo?
Daga Malali na zo.
Okay. Shin za ka iya faɗa masu kallon mu dalilin zuwanka wannan wuri?
Wallahi na zo wurin nan ne saboda murnan Maulidi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi komai kuma ya fi kowa. To mun zo nan wurin ne saboda mu nuna murnan mu da jin daɗin mu kuma mu hidima a cikin wannan rana wacce aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da ya sa muka dafo abinci, muka sai lemu, muka sai ruwa, muka tara yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga unguwanni daban-daban, wasu fuskokin an san su, wasu fuskokin ba a san su ba, amma aka haɗu saboda soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kawai aka ci, aka sha, aka yi murna, aka ji daɗi, kuma aka yi zumunci da yan uwa.
Za ka iya faɗa mana farin cikin da kake ciki a wannan rana?
Wallahi farin cikin da nake ciki ba zai misaltu ba. Tabbas tun daren jiya zuwa safiyar yau na rasa wani irin mataki na tsince kaina na jin daɗi da annashuwa da 'yan uwa duka da masoya da komai da kowa. Shi yasa mamsi ta zage ita ma ta yi abinci, ta ce to a kawo filin maulidi kuma a nema masoya manzon Allah daga ko'ina a basu su ci, saboda abincin da aka dafo mana gaskiya ba za mu iya ci mu kaɗai ba, ya fi ƙarfinmu, saboda mu uku ne muka zo ko mu huɗu, amma an dafo abincin da aƙalla mutum 10 fiye da haka sun ci. An ba mu kuma da baban ya sauke mu ya ba mu kuɗi, ya ce to ga wannan kawai kuɗi ne na hadiya, shi ma ya bayar saboda murnan maulidi, a zo a sai abubuwa da sauransu.
Masha Allah, wani sako kake da shi zuwa ga al'umma?
Wallahi saƙon da nake da shi zuwa da al'umma kawai soyayyar manzon Allah mataki ce, kuma duk wanda ya hau wannan matakin ba shi ba waiwaya. In ka so manzon Allah kuma in ka samu manzon Allah ka samu komai, kuma in ka zo baka samu manzon Allah ba ka rasa komai. Ina baiwa 'yan uwa shawaran da Allah a ƙara himma da jajircewa a cikin janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A yi hidima ta jiki, hidima ta aljihu, hidima ta komai da komai. Wallahi muna jin daɗi sosai, fuskokin da muke gani, yanda muke ganin mutane, yanda mutane suke jin daɗi, yanda abubuwa suke tafiya yanda ya kamata. Mun ji daɗi sosai sosai wallahi.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, mun gode, Allah mai da ku gidanku lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Nusaiba.
Daga wani unguwa ko daga wani gari?
Daga garin Kaduna, Barnawa.
Okay. Za ki faɗa masu kallon mu dalilin zuwanki wannan wuri?
Wannan guri na zo ne akan in taya ma'aikin Allah murna zagayowar ranar haihuwarsa. Ina mai matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Sosai sosai, Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana. Duk wanda suka zo gurin nan, Allah Ubangiji ya maida su gida lafiya. Ina roƙon Allah haka.
Shin akwai saƙo wanda kika riƙo domin al'umma a wannan rana?
Roƙona shine wa'inda suke barci a gida kamata su tashi su farka da wannan abun. Ya kamata su lura da wannan abun, sai wanda yake da rabon gani zai gani. Wannan rana ce ta nuna farin ciki.
Ba kullum ake samu ba, kuma akwai wa'inda ba lallai su ƙara kaiwa iwar haka ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya maida duk wanda ya zo gurin nan lafiya gida.
Wa kike so a gaisar miki?
Ina son a gaisar min da mahaifiyana da kuma babban yayana yana garin Kano, da kuma sauran 'yan uwa da abokanan arziki. Ina godiya sosai.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode ni ma. Sai an jima.
Za mu so mu san sunanka.
Sunana Bashar Zakiru.
Daga wane gari ko daga wane unguwa?
Daga Kangimu Dam.
A cikin garin Kaduna yake ko a waje ne?
A cikin garin Kaduna.
Shin za ka yi faɗa ma masu kallon mu dalilin zuwanka wannan ran wuri?
Eh, abin da zan faɗa ma masu kallon mu dalili na zuwa wannan guri saboda mu nuna farin ciki da haihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya tsinci kanshi a wannan fanni na soyayya na Annabi Muhammadu, to ya gode wa Allah sarki. Allah ya so shi har ya ji shi na son shi, har ya so ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da zan ƙara jayo hankalin mutane, yan uwa musulmai da kiristoci gaba kiɗa, kiristoci su ƙoƙari, musulmai ba batun faɗa. Yawwa, idan kirista da musulmi aka haɗu, to bai kamata a cacin baki ba har a yi faɗa. Wannan ba umarni ba ne na Ubangiji da kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da suka umarce mu a kai shine mu damƙe junanmu, kuma sannan mu dinga zumunci, kar mu ware ko da ƙwayan zarra. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce don me yanke zumunci to ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka ni ina son Annabi Muhammadu sosai da gaske kuwa.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salamu ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Sadiq Aminu mai bindiga.
Daga wani gari ko kuma daga wani unguwa ka zo?
Daga Malali na zo.
Okay. Shin za ka iya faɗa masu kallon mu dalilin zuwanka wannan wuri?
Wallahi na zo wurin nan ne sabida murnan Maulidi. Sabida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi komai kuma ya fi kowa. To mun zo nan wurin ne sabida mu nuna murnan mu da jin daɗin mu, kuma mu yi hidima a cikin wannan rana wacce aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da ya sa muka dafo abinci, muka sai lemu, muka sai ruwa, muka tara yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga unguwanni daban-daban. Wasu fuskokin an san su, wasu fuskokin ba a san su ba, amma aka haɗu saboda soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kawai aka ci, aka sha, aka yi murna, aka ji daɗi, kuma aka yi zumunci da 'yan uwa.
Za ka iya faɗa mana farin cikin da kake ciki a wannan rana?
Wallahi farin cikin da nake ciki ba zai misaltu ba. Tabbas tun daren jiya zuwa safiyar yau na rasa wani irin mataki na tsince kaina na jin daɗi da annashuwa da 'yan uwa duka da masoya da komai da kowa. Shi yasa Mamsi ta zage ita ma ta yi abinci, ta ce to a kawo filin maulidi kuma a nema masoya manzon Allah daga ko'ina a basu su ci, saboda abincin da aka dafo mana gaskiya ba za mu iya ci mu kaɗai ba, ya fi ƙarfinmu, saboda mu uku ne muka zo ko mu huɗu, amma an dafo abincin da aƙalla mutum 10 fiye da haka sun ci. An ba mu kuma da baban ya sauke mu ya ba mu kuɗi, ya ce to ga wannan kawai kuɗi ne na hadiya, shi ma ya bayar saboda murnan maulidi, a zo a sai abubuwa da sauransu.
Masha Allah, wani sako kake da shi zuwa ga al'umma?
Wallahi saƙon da nake da shi zuwa da al'umma kawai soyayyar manzon Allah mataki ce, kuma duk wanda ya hau wannan matakin ba shi ba waiwaya. In ka so manzon Allah, kuma in ka samu manzon Allah ka samu komai, kuma in ka zo baka samu manzon Allah ba ka rasa komai. Ina baiwa 'yan uwa shawaran da Allah a ƙara himma da jajircewa a cikin janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A yi hidima ta jiki, hidima ta aljihu, hidima ta komai da komai. Wallahi muna jin daɗi sosai, fuskokin da muke gani, yanda muke ganin mutane, yanda mutane suke jin daɗi, yanda abubuwa suke tafiya yanda ya kamata. Mun ji daɗi sosai sosai wallahi.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa mun gode, Allah mai da ku gidanku lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.